أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasantuwa da ku a wannan zaure wanda muke tunasar da junanmu akan abubuwan da suka shafi ibada da kuma rayuwarmu ta yau da kullum, wanda muke duba wannan littafi na Risala, wallafar Abu Muhammad Abdullahi bin Abi Zaid Alƙirawan rahimahullah. Idan ba a mance ba, a darasinmu na yau insha Allah za mu tashi babi na farko wanda ke magana akan abin da harshe da zukata za su ƙudurta, za su furta, ko kuma zukata za su ƙudurce na imani kenan. Insha Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Malam ya fara da babu ma tantuqu bihi al-alsinatu wa ta'qiduhu al-af'idatu min wajibul umur diyanati. Wato babin da zai magana akan abin da harshe yake ambatawa kuma zuciya ta ƙudurce shi na daga al'amurorin addini na wajibai, wanda wajibi ne kowane musulmi dole ya furta wannan kuma ya imani da wannan. Min zalika, daga wannan, al'imanu bil qalbi, shine imani da zuciya, wa nutqu bil lisani, da kuma furtawa da baki, cewa mi annallaha ilahun wahidun, cewa Allah guda ɗaya ne ƙwallin ƙwal. Mutum ya ƙudurce cewa lallai in aka ce Allah ɗaya ne, kowa ya san Allah ɗaya ne, amma inda ake samun saɓanin ɗaya ne. A ce yau Allah ya ba da umarnin a yi kaza, kuma sai wani ma ya ba da umarnin a yi kaza wanda ya saɓa mana Allah. To idan fa ka bi umarnin wancan ka yi abin da ya saɓa mana Allah, to shi ma wancan ka mai da shi abin bauta. To za ka tadda a aikace akan yi haka nan da yawa, amma kawai sai mutum ya san Allah ɗaya ne. To ka san Allah ɗaya ne a baki, a zuciyarka ma haka take. Babu wani mai doka da ƙa'idar da zai kawo da za ya saɓa ma umarni ko dokar Allah kuma a aikata shi don neman wata garaɓasa ko wata lada a wurin wancan ɗin. Shi kaɗai ne, la ilaha gairuhu, kuma babu wani abin bauta da gaskiya sai shi wannan Allah. Wala shabiha lahu, bai da tamka, Allah kenan. Wala nazira lahu, Allah bai da mataimaki. Wala walada lahu, Allah bai da ɗa. Wala walida lahu, Allah bai da iyaye. Wala sahibata lahu, Allah baya da mata. Wala sharika lahu, Allah bai da abokin tarayya. Laisa li awwaliyatihi ibtida'un, farkon Allah ba ta da farko. Babu lokacin da za a ce ai ga daga lokacin da Allah ya fara, babu. Wala akhiriyatihi inqida'un, haka kuma babu lokacin da za a ce yau ga ƙarshe ya zo na Allah, to ƙarshen Allah ba ta da yankewa. La yablughu kunha sifatul wasifuna wala yahidu bi amrihi almutafakkiruna wa ya'tabiru almutafakkiruna bi ayatihi. Wato baya kaiwa ga duk mai sifa ko ya yake iya siffanta cewa ga yadda Allah yake, babu. Kuma babu masu tunani da za su iya kewayewa da al'amarin Allah a ce to ai Allah ga iyakar shi, sai dai ka san abin da ka sani. Ba a iya sanin Allah kaf a ce gashi, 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 gashi yadda za ka iya ɗaukar wani abu ka san cikinsa da bayansa. To ba a iya kaiwa ga haka kowaye mutum, saboda tunanin ya gaza. Kamar yanzu idonka idan ka ɗaga ka kalli gabanka, za ka ga akwai iyaka inda za ka iya gani. Abin da ke can gaba baka san abin da ke nan ba. Kuma inda kake iya gani ƙila bai wuce mita 1, kilomita 1 ba ƙila ma in ya kai ka iya gane abu kaza ne, abu kaza ne. To kilomita dubbai nawa ke? To haka tunanin ɗan adam yake. Abin da zai iya tunanin ƙwaƙwaf ɗan guntu ne ga ɗan uwanka ma abin halitta, ba ka iya tantancewa duka bare mahaliccinka. Na'am, amma sai dai me? Sai aka ce wa ya'tabirul mutafakkiruna bi ayatihi, amma masu tunani za su iya tunanin girman Allah ta hanyar ayoyin Allah. Ya yi rana, ya yi wata, ya yi kwanaki, ya yi mutum, ya yi dabbobi, ya yi abubuwa da dama, za ka gane Allah mai girma ne. Wala yatafakkaru fi mahiyati zatihi, amma ba a iya yin tunani a cikin ainihin zatin Ubangiji. Wala yahiduna bi shay'in min ilmihi, haka kuma ba a iya kewayewa da wani abu a cikin ilimin Ubangiji, babu, illa bima sha, sai abin da Allah ya so.
Wasi'a kursiyyu samawati wal ard, kursiyun Allah ya yalwaci sammai da ƙasai, wala ya'uduhu hifzuhuma, kuma kiyaye su baya gajiyar da Allah. Wa huwa al-aliyyu, Allah shi maɗaukaki ne, al-azimu mai girma. Al-alimul khabiru, Allah masani ne, al-khabiru kuma mai ba da labari akan ayyukan bayi. Za a wayi gari dukkan abin da kuke yana sane, kuma zai ba kowa labarin abin da ya aikata. Al-mudabbirul qadir, Allah mai jujjuya al'amari ne, al-qadir mai kuma kaddara dukkan al'amurra ne baki ɗaya. As-sami'ul basiru, Allah mai ji ne kuma mai gani ne, wato Allah mai ji ne a dukkan komai, albasiru kuma mai gani ne, al'aliyu maɗaukaki, alkabiru mai girma. Wa annahu fawqa arshihil majidu bi zatihi, kaji inda rigima take dama nan. Lallai Allah yana a saman al'arshin shi mai girma bi zatihi. Nan ne ake ta dambarwa, kaji an ce wannan ya ce Allah na sama, wannan sai ce ya Allah za ka yi ma Allah muhalli, wannan ya ce kaza. A'a, to tsaya inda Allah ya aje ka. Malam mai risala ya yi mana bayani filla filla, ya ce lallai kam Allah yana saman al'arshin shi bi zatihi, wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi, amma yana kuma ko ina da ilimin Allah. Wato Allah yana ji, yana gani, kuma in kai na ɗaya ne, na biyun ka Allah ne, in kai ɗaya biyu uku ne, na ukun ku Allah ne. To yana tare da ku da iliminsa, amma yana bisa al'arshinsa da zatinsa. An tambayi Imam Malik akan haka, wato malam mai sharhi yake cewa wali masu ila an zalika Imam Malik ajaba, da aka tambayi Imam Malik akan haka sai ya ba da ansa bi annal istawa ma'lumun, lalle ya daidaita abu ne sananne, wa kaifa majhulun, amma ya ya daidaita to wannan Allah ya bin maka shi sani. Ko babu wanda zai iya cewa ga yadda Allah ya daidaita, kuma kamar yadda ake faɗa suna ɗaya daga cikin umur mushtabihat, kawai dai Allah ya faɗa to a bar masa kayansa. Na'am, yana a ko'ina da iliminsa. Khalaqal insana, ya halicci ɗan adam, wa ya'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, kuma ya san abin da ke ma ɗan adam waswasi a cikin zukatan shi, wato abin da shedan yake rayawa mutum a cikin zuciya na ko bai furta ba, wato Allah ya sani. Wa huwa aqrabu ilaihi min hablil waridi, Allah yana kusa da shi mutum fiye da yadda jijiyar mutum take a tare da shi. Duk da kuwa ai jijiyarka a cikin jikinka take ko, to amma Allah yana tare da kai fiye da kusancin wannan jijiya. Ya ce ai annallaha ta'ala aqrabu lil insani min hablil waridi allazi huwa juz'un minhu, wato wadda ta kasance wani yanki ma ne daga cikin, to Allah ya fi kusa da kai fiye da wannan jijiya. Wa ma tasqutu min warqatin illa ya'lamuha, babu wata ganye da za ta iya faɗowa face sai da sanin Allah. Wala habbatin fi zulmatil ardi wala radabin wala yabisin illa fi kitabin mubin, haka kuma babu wata ƙwaya da ke a cikin duhun ƙasa, ko busassa ce ko ɗanya ce, face tana cikin littafin Allah mabayyani, wato tana cikin ilimin Allah. Alal arshi istawa, ya daidaita akan al'arshi, wa alal mulki ihtawa, kuma akan mulkin Allah, akan abin da duk ya mallaka da abin da ke Allah yake mulka, ihtawa mai kewayewa ne ko shine ai annallaha ta'ala muhidun bi jami'in makhluqatin, ya kewaye ga dukkanin wato abubuwan da ya halitta, babu wani abu da ke iya wato silalewa ko saraya cikin al'amarin hukuncin Ubangiji face Allah yana sane da shi. Walahul asma'ul husna, Allah yana da sunaye kyawawa, wasu sifatul ula, yana da sifofi maɗaukaka. Lam yazil bi jami'i sifatihi wa asma'ihi ta'ala an takuna sifatuhu makhluqatan wa asma'uhu muhdathatan, wato bai gushe ba ga Allah ya kasance dukkanin siffofin shi da kyawawan shi da sunayen shi kyawawa maɗaukakin sarki, ya kasance siffa tasa ta zama abin halitta ce, ko kuma sunayensa su zama cewa wani abu ne da aka ƙirƙira. A'a, siffa ta Allah ba halitta ba ce ba, a'a, siffarsa ce. Kuma sunan Allah ba ƙirƙiro shi aka yi ba, sunansa ne. Wato ba za ka raba Allah da sunayen shi da siffofin shi ba. Shi yasa mai rantsuwa da Allah in ya rantse da siffar Allah yayi, in ya rantse da sunan Allah yayi.
Ba halitta ba ce bari a ce wata rana ai waɗannan siffofin na Allah babu su, sun ƙare, sun mutu. Na'am. Kallama Musa bi kalamihi, ya yi zance da Annabi Musa da maganarsa, allazi huwa sifatun zatihi, wadda ta kasance siffa ce ta zatinsa, la khalqan min khalqihi, la khalqun min khalqi, ba wai halitta bace daga cikin halittun Allah. Wata jallalil jabalin fasara dakkan min jalalihi, yayi tajalli, wato hasken Allah ya bayyana ga dutse, sai dutsen ya kasance da gargazajje saboda girman Allah. Wa annal qur'ana kalamullahi, lalle alqur'ani zancen Allah ne, laisa bi makhluqin fa yabidu, ba wai halittarsa aka yi ba bari a ce yau ya ƙare ko a ce yau babu alqur'ani. Wala sifatu li makhluqin, ba kuma siffa bace ta abin halitta, fayan fadu, shi ma bari a ce babu shi ya tafi ya ƙare. Wal imanu bil qadari, yin imani da ƙaddara, khairihi ta alkhairi, wa sharrihi ko ta sharri, wa hulwihi mai daɗi, wa murrihi ko mai ɗaci, wa kulli zalika qad qaddarahu Allahu rabbuna, dukkan waɗannan Allah ya riga ya ƙaddara su. Wato dukkan lokacin da Allah ya jarabe ka da abu na alkhairi ko na sharri ko mai ɗaci ko mai daɗi, to ka gode ma Allah, kasancewa Allah ne. In wani abu ya faru da kai, maimakon ce ba dan wane wane ba, a'a, sai manzon Allah ya ce ka ce qaddarallahu wa ma sha'a fa'al. In abu na alkhairi ya same ka, ka ce alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Idan wani abu akasin haka kuma ya same ka, ka ce alhamdulillahi ala kulli hal. To abin da malam yake ƙoƙarin ya nuna mana, wato mai imani da Allah cewa Allah shine Allah, ba wani mai tasarifi a rayuwarmu sai shi Allah. In mun ga alkhairi to mu gode ma Allah. Na'am. Wa maqadirul umuri biyadihi wa masdaruha an qada'ihi, wato jujjuyawar al'amurra baki ɗaya kaddarawarsu na ga hannun Allah. Haka kuma asalin kowane irin abu to kaddarawarsa da gudanarsa tana wajen Allah. Alima kulli shay'in qabla kaunihi, Allah ya san komai kafin abin ya wakana. Fajara ala qadri, sai abin ya kana a cikin kaddarawar Ubangiji yadda Allah ke so. La yakunu min ibadihi qawlun wala amalun illa qad qadahu wa sabaqa ilmuhu bihi. Baya kasantuwa ga dukkan wani bawa yayi wata magana ko yayi wani aiki illa qad qadahu, to face sai Allah ne ya hukunta haka, wa sabaqa ilmuhu bihi, kuma ilimin hakan ya riga ya gabata. Dama an san tun kafin ka zo ga abin da za ka yi, tun kafin ka zo ga abin da za ka yi. Ala ya'lamu man khalaqa huwa al-latiful khabir. Malam ya kawo aya ne a cikin Suratul Mulk, ya ce ku saurara, man khalaqa, wanda ya halitta, ya alam, ya san ko ku saurara, wato ya'lamu man khalaqa, wanda ya halitta ya sani, wa huwa latifu, shi mai tsananin tausan bayansa ne, alkhabiru, kuma mai ba da labarin ayyukan da suka aikata ne. Yadullu man yasha'u fa yakhdhuluhu bi adlihi, ya batar da wanda ya so sai ya tabar da shi da adalcin shi, wa yahdi man yasha'u, da kuma shiryar da wanda ya so, fa yuwaffaquhu bi fadlihi, sai ya datar da shi da falalar shi. Fa kullu muyassarin bi taysirihi, dukkanin wani abun sauƙaƙewa, dukkanin wani, wato kamar da karatu ya gabata, wanda ke samun sauƙin gudanar da ayyukan ibada da alkhairai, to cikin sauƙin Ubangiji ne ya samu wannan sauƙin. Ila ma sabaqa min ilmi, yana ga daga abin da Allah ne ya gabata daga cikin ilimin Allah, wa iradati, da kuma nufinsa, Allah ne ya tsara haka nan. Min shaqiyin, daga dan wuta ne, aw sa'idin, ko dan aljanna ne. Ta'ala, ya ɗaukaka, an ya kuna fi mulkihi ma la yuridu, ya kasance a cikin mulkin Allah wani abu da Allah bai so ba. Allah ya wuce nan. A ce ga wani abu a cikin mulkin Allah ya wakana, Allah bai so haka ba. Ta'ala an ya kuna fi mulkihi ma la yuridu, to Allah ya ɗaukaka daga haka. Aw ya kuna li ahadin anhu ginan, ko ya kasance a samu wani bawa mawadaci ne shi ga Allah, babu. Allah as-samad ne, shine abin nufi da bukatu, kowa na da buƙata wurin Ubangiji. Aw yakuna khaliqun li shay'in illa huwa, ko ya kasance akwai wani wanda ya halicci wani abu, babu, illa huwa, sai dai shi, rabbul ibadi, Ubangiji, illa huwa rabbul ibadi, sai dai shi ubangijin bayi, wa rabbu a'malihim, kuma ubangijin ayyukansu. Na'am, wal muqaddaru li harakatihim, kuma mai kaddarawa da motsin su. Ko mai kai daga hama kai ka buga tahiya kai ko menene, Allah ke ɗauke da wannan, wa ajalihim, da kuma ajalin ku da ajalin ayyukan da kuke. In ka kera mota, Allah ya san lokacin da za ta fara aiki, ya san lokacin da za ta tsaya. Haka duk abin da zai faru. Alba'isur rasulu ilaihim, Ko kuma rusul ilaihim. To ina ganin za mu samu gaba insha Allahu a karatunmu na gaba za mu dasa daga nan. Wannan dai babin ya yi magana akan imani da abin da ya kasance za a yi da zuciya da kuma abin da za a furta da fatar baki. Kuma a nan za mu ga cewa baki ɗaya nan malam na nuna mana al'amuran rayuwarmu kaf mu miƙa ta wurin Ubangiji, domin shi ke da tasarifin rayuwarmu. Muna fatan abin da muka karanta daidai Allah ya datar da mu, wanda muka kasance mun yi kuskure wurin karanta ko fassara Allah ya gafarta mana, Allah ya amfanar da mu da ku baki ɗaya wurin ƙoƙarin yaɗa wannan karatu, kuma Allah ya ba mu iko da dacewa, saboda ba mu san ta inda ake dacewa ba. Allah ya sa wannan sila ta zame mana alkhairi ko bayan babu rayuwarmu mun yi silar sadar da alkhairi ga 'yan uwa. Kuma na fata ga waɗanda ke bibiyan mu a wannan shafi, kuna iya tuntuɓar waɗannan karatuttuka da muke a shafinmu na YouTube S Rafin Daɗi Media, domin a yi subscribe a kuma danna ƙararrawa da lokacin da muka ɗora sabon karatu insha Allahu zai sauka gare ka, kuma za ka iya zuwa ka saurara. Kana ma iya tura link ɗin ga 'ya'yanka da ke karatu a wasu wurare ko ga iyalinka domin su ma su saurara. Karatu ne a cikin ɗakunanku. Allah ya ƙara ma rayuwarmu albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.